Assalamu alaikum jama'a masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Yau abin da zan nuna muku shine yadda ake cin bashi a layin Airtel. Za ka iya ka ci bashin data ko kuma bashin kati. Kamar misali, idan kana kira data ta katinka ya ƙare, kuma ƙila inda za ka siyo katin yana da nisa, za ka iya ka ci bashi. Ko data, misali kana amfani da data, datan ka ya ƙare, za ka iya ka ci bashi. Amma da ka ci bashin, kana sa kati, ko nawa ka ci bashin, kana sa kati za su cire abinsu. A wani layin sukan iya su bashi bashin 200, wani har 500. Ya danganta dai da nawa kake sawa a cikin layin naka. Kamar kullum dai, sunana Abba Gaye. Da Allah, kafin mu shiga cikin bidiyon, kafin na nuna muku yadda ake cin bashi ɗin, da Allah in kai farkon shigowa wannan channel ɗin ne, da Allah ka danna subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawa, yadda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Yanzu bari nuna muku lambobin da ake sawa ake cin bashi ɗin. Za ka iya ka ci bashin data ko kati, duk wanda dai kake da buƙatan ka ci bashi, za ka ci bashi. Amma in ka ci bashin, da zaran ka sa kati za su cire abinsu. Bari mu shiga ciki kawai mu ga yadda ake.
Yadda ake cin bashin dai shine, da farko za ka shiga cikin application ɗin nan wanda kake sa application ɗin da kake rubuta lambobi. In ka shiga gurin kamar haka, sai ka rubuta waɗannan lambobi. Sai ka shigar da waɗannan lambobin. Bayan ka shigar, idan data ne za ka ara, idan kati ne za ka ara, sai ka taɓa number 2 ɗin nan. Idan kuma data ne za ka ara, sai ka taɓa number 3. To ni kati ne zan ara, bari sai in sa number 2. Bayan ka sa, ka gani za su bani 25, 50, har 300 za su iya su bani. Ya danganta da nawa kake sa kati a layin naka. Sai ka taɓa nan gurin. Bayan ka sa, sai ka shigar. Ka gani yanzu sun bani ₦100. Yanzu za su turo min da message. Ka ga message ɗin ya shigo. Sun bani ₦100 ɗin da na ara. Amma da zarar na sa kati kuma za su cire abinsu.